Algeria ta hana jiragen sojan Faransa ƙetara sararin samaniyar ta. Wasu tsagerin 'yan bindiga sun halaka mutane biyu a yankin Nnewi na jihar Anambra a yankin kudu maso gabas. Matasa za su iya mamaye manyan kujerun siyasa a babban zaɓen shekarar 2023, in ji Saraki. Yau Litinin 4 ga watan Oktoba shekarar 2021, za ku saurari labaran duniya tare da ni Isa Sani Randawa daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Algeria ta hana jiragen sojan Faransa ƙetara sararin samaniyar ta. A wani mataki da ke tabbatar da ƙara rincaɓewar dangantakar diflomasiya, gwamnatin Algeria ta haramta jiragen sojan Faransa ƙetare sararin samaniyar ta, biyo bayan takaddamar biza da kuma wasu kalamai da shugaba Emmanuel Macron ya yi. Wannan na zuwa ne kwana ɗaya bayan da Algeria ta janye jakadanta da ke ƙasar Faransa, Muhammad Antar Daud, sakamakon rashin jituwa da ke ƙara tsananta tsakanin ƙasashen biyu. Wasu tsagerin 'yan bindiga sun halaka mutane biyu a yankin Nnewi na jihar Anambra a yankin kudu maso gabas, inda suka banka wa motar jami'an hukumar DSS wuta. Sun kuma kai hari ofishin hukumar kula da haɗurra ta ƙasa FRSC. Kuna sauraron shirin Duniyar Labarai daga sashen Hausa na Randawa Media Concept. Haka kuma domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu akai-akai ko kuma bibiyar sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa, sai ku ziyarci tashar mu ta Duniyar Labarai da ke saman YouTube channel. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Yanzu kuma lokacin ne da za mu leƙa sashen talla domin mu karɓi wannan saƙon.
Kaya na kicin da ɗaki da za ku saya su burge, Lilas Furnitures akwai su.
Idan ana babbakar giwa, san ba a jin ƙaurin kusu.
Ba ja a kan maganar ki. Lilas Furnitures and Home Interior Decoration su ne kan gaba wajen kawo kafet-kafet na zamani, labulaye na ɗaki da na ofis, kujeru da gadaje, center table, dining table, wardrobe, kayan kwalliyar ɗaki da na ofis, show glass, frame frame, zannuwan gado. Zainabu, gaya mana sunan amaryar da aka yi wa sayayya a Lilas Furnitures.
Amarya 'yar gatan iyaye.
A Lilas Furnitures akwai kayan kicin da suka hada da kulolin alfarma, blender, flask, tukane da sauransu.
Dankari, sawun giwa kam ya take na raƙumi.
Faɗi ki ƙara gaya musu kantama kantaman gadajen alfarma da kuma falla-fallan kujerun zamani na ƙasashen Dubai da Paris da sauran ƙasashen duniya. Za a samu ne kaɗai a Lilas Furnitures.
Ba su da na biyu wajen kawo kaya na kece raini.
Lilas Furnitures and Home Interior Decoration suna nan daga tsallaken yamma, suna kallon sabon bankin Central Bank da ke GRA Katsina, ko kuma kira su ta lambar waya kamar haka: 08037709544. Cikar gida da kuma tumbatsarsa shine a so kaya a Lilas Furnitures a saka a ciki don ƙawata ɗakunan ku da kuma wajajen zama na alfarma. Gidan da babu kayan Lilas a ciki ya zama kango. Lilas Furnitures and Home Interior Decoration, we are happy to see you there.
Akwai wani show glass na girma shi ma a Lilas Furnitures ku gansu. Shagon Hajiya Amina, Lilas Furnitures ku bi mu. Lilas Furnitures sun kware home interior decoration. Kaya na kicin da ɗaki da za ku saya su burge, Lilas Furnitures akwai su.
Marhaba da zuwa AA Moda Gallery Katsina ga duniyar more.
Kayan ƙawa da alatin rayuwa ga su nan burjik a tangameman kamfanin AA Moda.
Faɗi ki ƙara gaya musu, AM Moda Gallery sun kawo rantsama rantsaman atamfofi, falla-fallan shaddoji da kuma leshi gangariya ɗaurawar mata masu aji.
Ba ni batu na ji, AA Moda a nan aka san mu, a nan muka saba sayayyar kaya masu nagarta.
Daɗin daɗawa, AM Moda Gallery suna da jikunan mata da takalma, Chinese carpet, leda tsakar ɗaki, yadin abaya, sarƙa da 'yan kunnen zamani, kayan haɗa jikuna da takalman mata, zannuwan gado kala-kala na ƙasashen Turai, teloli masu ɗinki a nan take, GSM wayar hannu, kayan kicin da kayan ɗinki kala-kala sai kun zaɓa, tare da kayan Islamic chemist na mata gangariya a AA Moda Gallery.
Muna nan a tsallaken yamma da ma'aikatar yada labarai ta birnin Katsina.
Ko kuma a kira 080
82101082
ko 08064477507.
Ɓangaren ado da tufa, in dai da gaske kuke yi, sai ku dubowa.
Matasa za su iya mamaye manyan kujerun siyasa a babban zaɓen shekarar 2023, in ji Saraki. Tsohon shugaban majalisar dattijai Bukola Saraki ya yi kira ga matasan Najeriya su tashi daga barcin da suke yi. Saraki ya ce duk wanda ya ɗare kujerar mulki a ƙasar nan, to matasa ne suka masa alfarma domin suke da mafi rinjayen ƙuri'u.
Ya ce wajibi ne kowane shugaba aka zaɓa ya tafi da matasa a cikin gwamnatinsa idan ya san cewa suna da ƙarfin canza shi. To, duka duka a ƙarshen labaran duniyar kenan. Kafin nan, a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, waɗanda kuka ji muryoyinsu da ma waɗanda ba ku ji muryoyinsu ba. Sunana Isa Sani Randawa da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi.